Shekaru 6 a jere mutane fiye da 1,000 ne suka mutu a yunkurin da suka yi na ƙetara tekun Bahar Rum, in ji hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Ƙetara tekun dai shine ɗaya daga cikin hanyoyin ƙaura mafi haɗari a ko'ina. Ana ganin mutanen da za su mutu a bana za su ɗara na bana, wato za su ɗara na bara da ninki huɗu, kamar yadda ƙungiyar da ke kula da ƙaurar jama'a ta duniya ta ce. Saboda ƙarancin jiragen wato ruwan aikin ceto. Wakiliyar BBC Orla Guerin ta gana da wani iyali da har yanzu ba su saduda da yin wannan tafiya mai haɗari ba. Ga Umaima Sani Abdulmumin da fassarar rahoton, sai dai wasu hotunan cikin rahoton ka iya taya muku da hankali.
Ga yadda mafarkin zuwa Turai ya ƙarewa wasu. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta karɓe su tare da kula daga gaɓar ruwan Libya, matattu a tekun Bahar Rum da ba a san su ba. To amma waɗannan iyalin daga Kamaru na shirin ɗaukar kasadar tsallakawa, tuni sun gwada sau biyu. Ƙaramar yarinya Khadija da ɗan uwanta Ronald a halin yanzu na samun kulawar danginsu. Mahaifiyarsu ta iya ƙoƙarinta don kai su Turai.
This is Delphine, this is Khadija, and this is Reno.
Delphine kenan, wannan kuma Khadija, ga kuma Reno. An ɗauki wannan hoto sati guda kafin ta mutu. Wannan shine hoto na ƙarshe da muke da shi na Delphine. Idan muka kalli wannan hoto, muna tunawa da Delphine.
Delphine kenan bara shekara 34 cike da ƙudurin samun rayuwa mai inganci. Danginta sun shaida BBC cewar ta ba su ƙwarin gwiwar tserewa fatara a gida suka tafi Libya.
N'a pas reçu les soins qu'il fallait.
'Yar uwata Diniliyu ta ce Dafin ta haihu yayin da take tsare a wata cibiyar tsare mutane ba tare da samun maganin da ya dace ba. Kuma ta ce doguwar tafiyarsu tare da masu fataucin mutane tafiya ce ta akuba.
Les viols, ils entrent comme ça. Ils nous demandent de nous déshabiller.
Za a yi fyaɗe kamar haka. Za su buƙaci mu cire tufafinmu a gaban maza da samari. Za su ɗauke mu su yi abin da suke so da mu. Ana yi wa mazan duka, duka sosai idan ba su yi abin da aka ce su yi ba.
Delphine ta mutu bayan kwana 2 a teku akan jirgin ruwa masu fasa ƙauri. An kama ta tare da yara aka maida su wurin tsare mutane inda ta mutu.
Tana ta kuka, na tashi na tambaye ta me ya faru, ta ce tana fama da ciwon kai. An kulle mu, ba kowa da daddare, ina ta addu'ar safiya ta yi mutane su zo. A gabana ta mutu, ba ni da abin da zan iya yi.
Mafarkin Delphine shine Renaud mai shekara 11 ya zama ɗan ƙwallo a Turai.
Na san idan na je Turai zan zama wani abu a gaba.
Tun yaushe rabanka da makaranta?
Shekara 2.
Renaud ya amsa cewar yana tsoron tsallaka tekun Bahar Rum. To amma har yanzu yana riƙe da fatan mahaifiyarsa.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a yankuna salula. Tsohon shugaban ƙasar Bolivia Evo Morales ya isa Mexico inda ake bashi mafaka bayan da ya murabus daga mukaminsa. Ministan harkokin wajen Mexico ya tabbatar da cewa gwamnatinsa ce ta tura jirgin saman da ya ɗauko tsohon shugaban. Tafiyarsa dai ta haifar da wani gibi a Bolivia inda magoya bayansa da jami'an tsaro suka kwafsa. Ga rahoton Ahmed Abba Abdullahi.
Evo Morales kenan a gajiye likis riƙe da tutar Mexico yayin da yake barin Bolivia. Duniya ta yi rawar 'yan mata da shugaban farko da ya fito daga ainihin ƙabilun ƙasar. Ana ci gaba da tashin hankali a Bolivia tun bayan zaɓen ƙasar da ya janyo takaddama. Sojoji sun ce za su haɗa ƙarfi da 'yan sanda don maido da zaman lafiya. Yayin da 'yan ƙasar ke ta ƙoƙarin kare gidajensu daga masu kwasar ganima, 'yan siyasa na ta kicikicin kare dimokuraɗiyya. Mataimakiyar shugaban majalisar dattawa ta ce za ta zama shugabar ƙasa ta riko har zuwa lokacin da za a yi sabbin zaɓuka.
Me muke ƙoƙarin yi ne? Duk abin da ya wajaba don kwantar da hankalin 'yan ƙasa. Muna ba da duk wani tabbaci don abokan aikinmu 'yan majalisa su dawo don mu samu mu warware wannan matsalar.
Evo Morales na da nasa magoya baya.
Masu zanga-zanga sun halara a gaban ofishin jakadancin Bolivia a Mexico, suna ikirarin cewa an yi wa daɗaɗɗen shugaban juyin mulki.
Muna da zaɓaɓɓen shugaba. A bayansa an ɗauki matakai na rashin imani irin su ci da gumin jama'a da tursasawa ma'aikata da manoma.
A halin yanzu Bolivia na da shingaye, amma babu shugaban ƙasa. Ana ta gwagwarmayar neman iko, sai dai babu tsaro ta fuskar siyasa. Akwai matuƙar buƙatar a gudanar da sabbin zaɓuka ba tare da jinkiri ba.
To madalla, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam a Najeriya ta yi kira ga shugaban cocin Ingila da ya magana game da tsare ɗan jaridan nan kuma tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar Omoyele Sowore. Serap na son Justin Welby, ake Bishop na Canterbury, da ya buƙaci shugaba Muhammadu Buhari akan yabo umarnin kotu sannan a saki Mr. Sowore. Jami'an tsaro dai sun yi harbi domin tarwatsa magoya bayansa yau a Abuja. Isra'ila ta kashe ɗaya daga cikin manyan kwamandojin ƙungiyar 'yan jihadi ta Falasɗinawa a zirin Gaza a wani harin da ta kai ta sama. An kashe Baha Abu Al'ata tare da matarsa a lokacin da wani makami mai linzami ya dira a gidansu. An harba rokoki daga Gaza zuwa kudancin Isra'ila bayan wannan kisa. Wani maɗinkin kayayyakin zamani mai suna Roland Mauret ya ce hangogin rataye kaya su ne sirrin masana'antarsa. Ana da ya zubar da hangar da ake rataye kaya miliyan 100 a Birtaniya kaɗai. Yanzu haka dai ya ƙirƙiro da wata sabuwar hangar rataye kaya da ake iya sake sarrafa ta. Ga rahoton Ahmed Abba Abdullahi.
Wani abin sirri mara kyau da dukkanmu muke da shi shine maratayin roba ko hanga. Na so in gano a tsakankanin masana'antun yin tufafi menene za a iya kwatantawa da matsotsi irin na gidajen cin abinci. A duk lokacin da muka ɗinka wata tufa a masana'anta, dole a rataye ta, saboda ana ɗaukar ta a mota zuwa kanti. A lokacin tafiyar muna amfani da hanga ta roba wadda sau ɗaya kawai ake amfani da ita, wadda kuma muke jefarwa da zarar buƙata ta biya. Irin wannan hanga ana yin ta ne da robar da ba a iya sake sarrafawa, wadda ake jefarwa kai tsaye a juji. Hakan bai kyautu ba.
Kashi 80 cikin 100 na robar da aka yi wannan maratayin an samo su ne daga robobin da teku ya sharo. Ka bayyana min dalilin da ya sa wannan ce mafita.
Suna taimakawa sosai wajen kare muhalli. Maratayin na da ƙarko. Ina jin ya mafi maratayin da muka sani. Launin toka galibi shine launin robobin da ake samu a teku. Ƙugiya mai launin shuɗi da kuma tambarin da ke bayan hangar alamomi ne na kare muhalli. Amma da zarar ka kakkarya maratayin, ana iya sake sarrafa shi gaba ɗaya.